All know that Kantin Kwari is one of the most powerful markets in Nigeria. The center of commerce that Kano State has, Kantin Kwari has a role to play as well, because it's been a center where a lot of trade has always gone on. So I'll be very brief. We will present an overview, an objective, the market analysis and the strategy, and the value proposition that we are trying to put forward to everybody else. So, okay. So I would like to start by giving us a brief background on the current state of e-commerce across the entire world. Because what e-commerce has done for us is presented an opportunity where anybody, anywhere can sell his goods and services, and those goods will get to you at any point you are in the world. So the technology has given us that opportunity. As of last year, the prediction was that the entire e-commerce market will be projected at $34.2 billion by 2025. So this is okay. Yeah. So the prediction is that the entire world of e-commerce will be valued at $34.2 billion by 2025. Now, there are certain reasons why this expand happened. We all know that during COVID, we were all at home, but we were still buying items. So a lot of people got used to staying at home, shopping at home, and having their goods delivered. So it has increased the whole understanding of online shopping. So what we want to do now, we want to create an opportunity where we'll be able to build on our existing strength. Kantin Kwari as a market is already known. It's a brand that is already known. The commercial strength is already there and is already well known. So the key thing that we want to do now is to see how can we transfer this potential into the true value to increase the sales, increase the awareness, and also increase the presence that the market has across the world. So the key thing we want to do, we want to see how we can make Kantin Kwari known to the world. So you can purchase whatever it is you want from the platform anywhere you are. We have people who buy beads in Australia, and the person who made the beads is in Kano. We have people who buy shoes all the way from America, and it gets delivered in Nigeria as well. So what we are trying to do is put that infrastructure in place that enables us now to also tap into that potential existing market that we have spoken about earlier. So moving forward, the key things that we are looking to do is to create an online platform that is interactive, that gives our potential buyers the opportunity to interact online without actually having to come to Kantin Kwari Market themselves. So they can buy from anywhere. I mean, I'm sure everybody knows that there's this Japa syndrome where our youths are traveling abroad and they are going places. They still want to dress the same way we dress it. So we should give them the opportunity to stay wherever they are. America, we should give them the opportunity to still buy this our special fabrics that we sell. So what we are trying to do is have that interactive online platform that creates the opportunity for that trade to also go on. So what are we saying here? Simple. We'll get the merchants enrolled on the platform via individual online stores. Now, these online stores will be vetted by the Kantin Kwari Market Corporation. Now, the idea is we all shop on Instagram. Instagram now is not a popular place for shopping because people have lost confidence in shopping in Instagram.
Sometimes you buy a shoe, your size 12. On the screen it says size 12, but when the shoe comes, it's a size 8. So, you know, it's a genuine problem. So what we're trying to say is the market board will sell their confidence to the buyers. So every merchant will have its own unique person code that identifies him. The market board confirms that this person is our member, he has a shop. So it makes trade easy. And that confidence is what we look to sell back to the buyers. Because the issue of confidence is really key when shopping online. So that's the process that we also want to operate in. Then the payment, no, please, can you go back? The payment process too will be processed by companies that are recognized worldwide. Online shopping, you purchase, you select your item, and you pay. We have organizations that we are working with to ensure that people get their money at the right time, that people's goods are delivered at the right time, and the merchants can enjoy that added benefit of exposing their products across the world. So the other fulfillment center now will do with logistics. We are also working closely with reputable logistics companies that will take these goods from Kantin Kwari and deliver wherever the purchase has come from, whether be it in Lagos, in Cameroon, in America, or the Caribbean, wherever it is that the person is buying it from. So the key value propositions that we are proposing is one, increased sales. Because as much as we all know that Kantin Kwari remains one of the most popular markets in Kano and Nigeria, I'm sure you can all attest to me that most of your customers are from all over the world. If you have the conversation with your customers, some might even be coming from maybe Niger, maybe from even America, from Holland as well. You know, so it's important that we put a structure in place that supports the entire process in a way that sells confidence, in a way that also makes payment very easy for everybody. You know? So the cost structure is something we will speak more about, that he is very familiar with as well. So let's move to the next one too. So the revenue streams, like we've said, we are going to ensure that the services are automated. So it makes it simple and easy to replicate over time. So that's how simple it is. So what we are trying to do is we want to integrate Kantin Kwari now into the international trading platforms. There's a new urge for diasporas to connect more with the activities going on in Nigeria. There was a conference and a summit, the African Caribbean. So what the Caribbean islands were trying to do is to find how can we integrate in the market. So not to take too much of your time, these are some of the key benefits that we are hoping the collaboration will give. The amount of goods you sell will increase and will also be a part of the digital world by God's grace. Thank you very much. Thank you.
Please put your hand together for him. Thank you very much. And I hope you understand.
So, An Integrated Resources kamfani ne da yake haɗa masu kasuwanci ko kuma masu tallata abubuwansu domin su cimma wata manufa.
Speak loud, speak loud, Ami.
Ok, sai na to yau. An Integrated Resources, na ce kamfani ne wanda yake haɗa kasuwanci tsakaninsu da masu saya ko masu sayarwa. Yana kawo kafofi wanda zai sa wannan tsakanin nasu ya zama ya bi ta hanya mafi sauƙi, kuma ya jawo an samu ƙaru Da cinikayya wanda yake in babu wa'annan abubuwa na na'urori, kamar yadda muka sani yadda duniya ta ci gaba, cinikin baya tafiya daidai ko kuma baya tafiya a lokacin da ake so ya tafi. Yawwa, so dalilin wannan taro shine mun kawo mun haɗa gwiwa da board na Kantin Kwari da kuma 'yan kasuwa na Kantin Kwari domin a kawo musu wata mafaka ko kuma na'ura wadda za ta kawo hanyoyin ciniki su zama da sauƙi da kuma sauƙi ga wanda yake siya da wanda yake sayarwa. So shi wannan ana kiransa e-commerce platform. Abin da yake nufi shine kowa ya san menene Jumia ko kuma Amazon ko Jiji ko kuma Konga. Ma'ana, kai ne kaga kaya kana so, ba dole ne sai ka je kasuwar da kanka ba. Ka shiga cikin kasuwar, ka saya, ka yi ciniki. Wani zai zo daga Jega, wani zai zo daga Sokoto, sai ya hau mota ya sauka a Kano, ya kama hotel, ya biya, ya jira an haɗa masa kayansa sun cika. Kaga duk wannan lokaci ne yake tafiya mai mahimmanci, sannan ya koma. Kuma kar a manta akwai risk na insecurity, mai zuwa ɗin da inda zai zauna da kuɗin da zai kashe. To ita kuma wannan mafaka abin da take yi shine kowane mai ciniki, mai saya, ya san a ina ne yake siya. Ma'ana, yana da wani shago wanda ya fi sabawa da shi, wanda yake sayan kaya a wurinsa mafi sauƙi dama, ko da akwai na'ura ko babu na'ura. To ita wannan na'ura abin da take yi shine tana ɗaukan duka muhimman abubuwa na 'yan kasuwan, wanda ya haɗa da shagunansu da harkar da suke yi da sunan shagonsu da kuma a ina ne shagon yake da kuma kayayyakin da suke cikin shagon, kamar yadda yake a kan Instagram misali. To amma kamar yadda yake magana Mr. Uche, Instagram ana amfani da shi, sai dai babu wani security ko kuma wani cover wanda zai ba wa mutum. Misali, idan ya siyi kaya, in ba size ɗin da yake so ba ne, ta ya zai yi ya mayar? Ko kuma wace guarantee yake da ko tabbaci cewar idan ya mai da shi za a dawo masa da kuɗinsa ba tare da kai kawo ba ko kuma ɓacin rai? To wannan kasuwar abin da ta yi a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamisu Dogon Nama shine ta haɗa kai da 'yan kasuwa wanda dama su harkar su kenan a wasu wuraren, domin ta kawo na'urarta sai a haɗa da cinikin da dama yana nan a cikin Kantin Kwari. Kantin Kwari kasuwa ce wadda ta daɗe tun kakannin kakanninmu, dama tana nan kuma ana samun kuɗi da ita, kuma a duk duniya kowa ya san menene Kantin Kwari. Mutane suna tunanin kawai a nahiya ce ta Afirka, a'a, har international kamar su Germany, su Austria, su Switzerland, dama a nan ne ake yin wa'annan fabrics ɗin, misali su Getzner, su Middlesex da sauran materials da ake amfani da su, su Swiss Filtex ɗin nan da sauransu. To dalilin wannan na'ura shine idan a tsakanin mai siya da mai siyarwa, na zo na siyi kayana, wannan na'urar tana da ƙarfin da za ta tambaye ka, idan ka sayi kayan nan, kana so ka siye shi tare da transportation ne a kai maka inda kake so, ko kuma a'a, kawai kana so ka saya ne haka? Inda shi ne zai haɗa maka so, abinda za ka biya shi ne gaba. Saboda haka kana biya, kayanka za su zo a lokacin da suke so. Ita kasuwan nan tana da ƙarfin da kuma control na mutanenta dama kafin wannan zuwan wannan na'urar. Abin da mutum zai samu idan ya rajista da wannan kasuwar, tunda duk yawancin members ɗin nan dama registered members ne, ma'ana kasuwa ta san da zaman su. To abin da ake so a yi shine kowane ɗan kasuwa za a ba shi lamba bayan an tabbatar da rajistarsa a kan wannan platform ɗin da ake so a aiwatar.
Amma dole sai da yardar shugabanni na kasuwa da kuma amincewarsu da shawarwarinsu. To, shine dalilin wannan taro, domin kada ya zama cewar kawai an bullo da wani abu ba tare da an tafi gaba ɗaya ba, domin a ƙarshe sai kaga dole dole sai an samu matsaloli. To, wannan shine dalilin kawo wannan na'urar, ya zama cewar tare aka tafi aka fara, kuma tare za a kai inda ake so a cimma.
Tambaya ta a nan.
Da Allah a gurguje saboda lokaci. Wa?
Ya faɗi cewa wannan kasuwa tana fama da matsalar network. To, a duk bayanan da na ji, ban ji wani irin shiri kuke da shi wajen yadda za a samar da network ba, domin idan babu network, to ba yadda za a yi mu zama connected da ku. Sannan kuma ba ku yi bayani cewa wajen delivery yaya tsarin yake ba. Kuna da agents ne naku waɗanda su ne za su dinga zama tsakanin customers da ku bayan an siyi kaya? Kuma ta yaya ku za ku amfana idan customer ya siyar da kayansa, kamar charges kenan? Waɗannan abubuwan na ɗauka a cikin bayananku ba, shine nake neman ƙarin bayani.
Board na Kantin Kwari ko kuma Market Corporation shine muna da su da yawa wa'anda ya kamata su aiwatar da wannan abun, amma har yanzu a wannan ƙadamin ba za mu faɗi sunan wanne ne ɗauki nauyin wannan network ɗin ba da zai ɗauki gaba ɗayan kasuwar, amma akwai shi. Amma abin da muke so a gane a wannan lokaci shine akwai provision na wannan network ɗin already, kuma an kai inda ya kamata a kai. To, amma bayyanawar ba a yanzu ne lokacin. Shi wannan sensitization ne. Sensitization, abinda muke ƙoƙarin mu yi shine mu zama a feji ɗaya muke gaba ɗaya. To, za mu zo, ai kaga wannan shine masomi. Amma abinda dai nake so a gane in ansa tambayarsa shine, eh, akwai network wanda zai ɗauki gaba ɗayan kasuwa. Wannan shine inda yake. Kuma ka yi tambaya ta biyu, in ban manta ba, akan cewar mu private sector ɗin kenan, menene, ta wace hanya ce za mu samu riban ko? Wannan ita ce tambaya. To, kowa idan ya gane ɗan takaitaccen bayanin da muka yi akan wannan shi e-platform ɗin ko kuma na'ura wadda za ta sada ciniki tsakanin 'yan kasuwa masu kaya da wanda zai zo ya siyi kaya. To, kowa ya sani cewar idan mutum ya leƙa cikin yanar gizo-gizo ya zaɓi, misali, zan ba da misali da gezna, ya ganta kuma ya zaɓi shagon da yake so ya siyi wannan geznar, misali a ƙaddara ko Mudassir ko Mai Tangaran ko kowanne, tunda kowane customer yana da wanda ya saba sayan kaya a wurinsa. To, amma sai ya gane wani abu: idan ya siyi wannan kayan, ya zaɓa, misali ya sa shi a cikin kwando cewar ya ɗauke shi, to kaga next abu da zai zo shine magana biya. Idan zai biya wannan kuɗi, zai yi amfani da katinsa. To, amma sai kar ya manta akwai kuma wata na'urar wadda ita kuma wannan amfanin na'urar ita ce take da ƙarfin da za ta tantance cewar wannan payment ɗin, misali idan bankin mutum Guaranty Trust ne, dama da katinsa zai yi amfani, ita ce za ta ɗauki wannan ɗawainiyar da za ta yi debiting account ɗinsa, sannan ta yi crediting misali Mudassir a cikin wannan misali kenan. To, idan Mudassir ya samu wannan kuɗin, to kaga wannan ɗawainiyar da ta canja, ta tace, ta cire kuɗi daga account ɗin mai siya ta komar da shi account ɗin Mudassir a wannan misalin, kaga dole akwai lada da zai zama yana wurin wannan kamfanin da ya ɗauki wannan nauyin ko?
Farko, muna fama da ƙaranci na network a cikin kasuwar nan. Yaya wannan kamfani zai ba mu assurance cewar zai samar da shi network ɗin? A ce wasu abin da mutane suke nema, ba wannan dogayen bayanan ba. Yaya za a yi wannan kamfanin ya providing ɗin enough Network in our market. That's number one. Wannan shine abin da ya kamata. That's what we are asking. So let us know, how can we assure us that we can get adequate network investment?
Only covers about 45% of the entire market. So we've been assured by four key internet providers. We're not only going to use one, we will use multiple internet providers because each person would have its own quotas, parameters. The way we've shaped the market, it's been shaped into sections. So if you fall into the section A, you will have one of the best internet providers on section A, section B, section C, and section D. That's just to reduce the traffic and the pressure on the infrastructure. So we're not looking to use only one network provider. So we are looking to bring in all the key major ISPs into the market. They've also committed to upscaling the existing infrastructures in the market because they all have it. It's all in the market. But the problem is the range that it covers. They've committed that yes, they will come and they will upscale the infrastructure there because it's possible when they put it in, the market has grown a bit than what infrastructures currently exist. So yes, we are making preparation for that. Thank you for the question. It's a very good question. Thank you.
A tambaya ta shine a nan dangane da wannan manhaja da aka kawo ta zamani da muke ganin cewa wannan ci gaba ne a kasuwar mu ta Kantin Kwari. Wato sun yi bayani dangane da yayin da mutane za su yi rijista a cikin wannan platform nasu. To, wannan rijista za a yi ta a shago za su bi, kuma za su yi wani ofis ne a kasuwar Kantin Kwari, ko kuma za su yi wani ofis ne da mutanen mu za su rika bin su can ana zuwa ana wannan rijista? Sannan kuma rijistar nan kyauta za a yi ta ko biya za a yi? Kuma biya za a yi, nawa za a biya? Muna da retailers, muna da wholesalers a kasuwar Kantin Kwari, ko ne matsayinsa daban ne, kuma kowa zai so shiga wannan manhaja ta zamani domin ya develop din shi ma kasuwancinsa na kasuwar nan a wannan jiha ta mai albarka. A nan shine masu manya-manyan shaguna, yadda za su gabatar da rijistar ta su, biya za a yi, nawa za su bayar? Sannan masu ƙananan shago, tunda kowa zai so shiga wannan manhaja, shi ma nawa zai biya? Sannan kuma ya kamata su yi bayani akan caji din da ya kamata mutane. Sannan mutane in za su yi abin nan, idan ba ofis ne da su ba, za a haɗa gwiwa ne da wannan ofis na mai albarka na MD a rinka zuwa na rijista nan a wannan waje, ko a'a, za su haɗa kai da shugabannin gidaje ne na wannan kasuwa, su haɗa kai da su da wannan ofis na mai girma MD don gudanar da wannan manhaja? Sannan network an yi magana da kan da yawa a kansa. Wannan shine babban matsala kasuwar Kantin Kwari, dan an ni na jagoranci Kantin Kwari a baya lokacin da muka shugabanci, ni aka sa ni jagoranci je har MTN a kamfani. Abinda suke gaya mana cewa Kantin Kwari network da ya kaɗan. Eh, to a takaice dai wannan tambayoyin su ne: biya za a yi ko kyauta ne? In kuma za a, ina za a yi? Wannan shine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akwai different categorization: akwai masu wholesaler, akwai masu importers, akwai masu retailers, akwai masu table, different categorization. So ba wanda ya yi register, unique identification code da za su bashi, za a bashi. In dai wholesaler ne, za shi bashi kamar W wholesaler, sunan shi Aminu ko Mahmud, haka su sai wannan kamar wholesaler ne.
Hello, hello.
Na retailer haka ma za su yi nashi, na masu haka ma za su yi nashi ma. So maganan kudin registration shi da za mu yi arrangement da market corporation, su ne sun san capacity na kowa wani za su ce ko masu wholesaler za su biya haka, masu retailer za su biya haka, masu table za su biya haka. Abin da maganan office, za mu samu location spot, like suna ce masa customer desk. So za mu samu location spot da in akwai bayani, inda akwai magana da kana so ka yi tambaya, akwai mutane daga wurin da safe zuwa da dare. In ka zo wurin za ka ginta.
To, shi wannan kamfani da ya zo mana kasuwa, a zai raba mu da WhatsApp ne saboda 'yan Yahoo da suke shiga suke cutar da mutane ne, ko kuwa akwai tsare-tsare da suka zo da shi? Saboda abin da ke damu 'yan cuwa-cuwa A cikin waɗannan abubuwan da muke da kasuwanci namu na Kantin Kwari.
So ba mu yi introduction partner namu ba, ka san kosa ka san Interswitch Payment Gateway. Su ne mutanen da yake yi wannan Flutterwaves, Paystack, bayan Jumia, Konga, dukansu su ne suke yi shi. So maganan yaron Yahoo, WhatsApp, wannan abun unique identifier code da ka samu naka a wurinka shine zai zama. So issue na hacking ba zai iya ba, saboda akwai checks and balances da mun hada da verified worldwide payment gateway platforms providers.
Tambayar da nake wannan kamfani shine, a yan kasuwa sun saba da WhatsApp da wasu hanyoyi da suke sayar da kayayyakinsu, kuma ba sa sai da kayan nan sai an turo musu da kuɗi ta akawun ɗinsu sun gani, sannan suke bayar da kaya a tafi da shi. To shi kuma wannan kamfani ba mu san wani tsari zai bi ba. Lokacin da za a zo karɓar kaya, dan delivery in ya zo karɓa, shi mai shago sai ya ga kuɗinsa a cikin akawun ɗinsa sannan ya ba da kaya, ko zai bayar da kaya ne a tafi sai kwastoma ya karɓa sannan ya ga kuɗinsa? Saboda wannan ita ce babbar matsalar za ta faru idan har ɗan kasuwar Kantin Kwari bai ga kuɗinsa a akawun ba. Ina tabbatar muku ba zai ba da kayansa. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Ka san wannan code da mun yi magana da farko ko? Wannan code naka, unique identifier code naka ko, akwai payment gateway. In mutum ya shigo website din, ya shigo portal din ko, sai gan shagonka. In ya clicking wurin shagonka, kafin mu gama transaction zai wannan payment gateway kudin zai shigo unique identifier code naka kafin a releasing kaya, saboda notification da zaka releasing kaya zai zo daga platform, ba daga customer ba ne. So ba wai customer zai ce ya biya, a'a, akan platform wannan notification zai zo daga wurin platform. Market Corporation su ne in charge of that platform. So in kudi ya shigo, su ma za su gani akan portal, a to wannan transaction yana so ya siya jalabiya ya shigo. That's why we mention maganan payment gateway. So kudin kayanka ba zai fito daga wurinka in ba da kudi ba.